أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Matsalar saurin kawowa matsala ce wacce ta zama ruwan dare tsakanin ma'aurata. Duk namijin da yake fama da matsalar saurin kawowa ko ƙarancin maniyyi, ga wata fa'ida fi sabilillahi ya jarrabta ta domin magance wannan matsala. In dai matsala ce ta saurin kawowa wanda baya wuce minti 2, minti 3 zai kawo, ko kuma wanda idan ya kawo maniyyinsa baya fita da ƙarfi ko kuma baya fita da yawa ko kuma yake fita a tsinke, to wannan fa'ida insha Allahu shi ma zai iya jarabta ta. Abin da za a nema shi ne, da farko za a nemo dabino masu kyau kamar guda 10, sai a ɓare su, yawwa, a ɓare a tabbatar masu kyau ne, sai a kawo ruwan ɗumi sai a zuba a kansu haka tsawon minti 5. In ya yi minti 5 sai a tsiyaye wannan ruwa daga cikin dabinon, sannan a kawo zuma fara ko baƙa mai kyau kamar cokali 5 sai a zuba a kan wannan dabino, sannan mutum ya cinye shi awa 1 kafin a kusanci iyali. Dabino mai kyau kamar guda 10 a ɓare shi a jiƙa shi da ruwan ɗumi. Idan aka jiƙa shi tsawon minti 5 sai a tace ruwan, sannan a kawo zuma kamar cokali 5 sai a zuba a kai, sannan a cinye shi gaba ɗaya kafin a je kusantar iyali. Kullum sau ɗaya za a riƙa yi, za a yi na tsawon sati 3. To insha Allahu in dai saurin kawowa ne ko ƙarancin maniyyi aka jarabta wannan fa'ida, za a samu biyan buƙata kuma za a samu nasara da yardar Allah. Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, kar a manta a yi like idan an amfana, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun bayananmu a duk lokacin da muka ɗora su kafin kowa ya samu. Tambaya ko ƙarin bayani za a iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Wanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin shiga nan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.